Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda maman Asma'u da ke angon Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ya tabbata da ba za ta kula shi ba, ko yanzu ma dan ta ji babu abin da ya haɗa shi da hajiyar ne. To ai ko shi ne wanda ke gana maka irin wannan azaba? Ina za ka iya ɗaga ido ka dubi wanda ya shafe shi ma, ballantana ɗin da ke cikinsa. Ya zaro hankicinsa mai ƙamshi a cikin aljihunsa ya miƙa mata tare da cewa yana mai kawar da fuskarsa daga gare ta, share hawayenki nan maza maza, ba na son in ga mace tana kuka. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Zan tafi yanzu, amma ki min alfarma guda ɗaya, ki gaya min me kika yi wa wannan baban naki haka da zafi? Ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta rasa me yasa zuciyarta ta amince da Al'amin haka farar ɗaya. Bata san me yasa ya shiga ranta haka da sauri ba, babu abin da take jin za ta iya ɓoye masa a game da ita in ban da abu guda ɗaya, shine ba za ta taɓa tonawa wani cewa ita 'yar daɗi ba ce kuma take cikin wannan ƙasƙancin da rashin galihu a gidansa. Wannan zai zubar mai da mutunci ne a idan ɗan uwansa da sauran jama'ar da ke ganinsa da kima da mutunci, tun da shi daɗin ya san da ita ai, amma bai gaya masa yana da 'ya a gidan ba. Ita akan me za ta faɗi? Ita fa tana da zuciya, ba kuma ta tura kanta inda Allah bai kai ta ba. Bar kawai ta ƙara wulaƙanta kanta, tunda ita dama wulaƙantacciyar ce a gidan. Ta ce cikin wata irin sassanyen murya da ta ba wa Al'amin ɗin tausayi, ni ban san abin da ne masa ba, kawai dai talauci ne ya ishe shi, shi ne ya sayarwa da hajiya ne. Al'amin ya sa hannu ya dafe kansa da ke sarawa tamkar ya rabe gida biyu. Bai taɓa jin inda aka sayar da ɗan mutum ba a wannan zamanin dai da muke ciki, kamar wani zamanin cinikin bayi. Da ƙyar ya samu kalma ɗaya ta fito daga bakinsa ya ce mata, yanzu ina baban naki yake? Ta ce ai yana fita daga nan a ranar da ya kawo ni mota ta kaɗe shi ya mutu. Mahaifiyata kuma tun muna ƙanana dama ya sake ta, ban san inda take ba a yanzu, dama kuma an ce ba 'yar ƙasan nan ba ce. Ta yi hakan ne don kada ma ya ce zai kai ta wani guri. Ita wannan rayuwar ta fiye mata duk wata rayuwar jin daɗi da za ta yi a wani guri, a gidan da ba na dajinta da ya nuna mata ingantaccen so da ƙauna a baya ba. Bata san hakan da ta yi kuskure ne babba ba, domin tausayi kan taimaka wurin kimsa so na haƙiƙa a zuciyar wani. Ta ce na rasa me yasa hajiya ta tsane ni, na daɗe ina yi wa kaina wannan tambayar, iyakacin biyayya dai ina ƙoƙarin in ga na yi mata tamkar mamata. Tun da nake a duniya babu wanda ya taɓa buɗar baki ko da wasa ya gaya min ya tsane ni gaba da gaba tamkar mutuwarsa idan ba hajiyan nan gidan ba. Me yasa? Ni kaina ban san dalili ba. Al'amin sai ya samu kansa da rashin yadda da abin da ta gaya masa na cewa wai talauci ne ya sa mahaifinta sayarwa da hajiya ita. To amma wace hujja gare sa da zai karyata ta ɗin? Shi kam ko za a tsaida shi gaban alkali ko a ritsa shi da bindiga ba zai yarda ba, 'yar manyan mutane ce. Kai ba alamun ta taɓa kasancewa cikin talauci ba a rayuwarta. Muryarta kaɗai ya ji ya san tana da ingantaccen ilimi, magana take yi a natse cikin sassanyen murya da take sanya shi mutuwar jiki. Kai, ba zai yiwu ba. Ya ce kin san wani abu ne? Haka kawai Allah kan halicci mutum ya kimsa ƙiyayya a zuciyar wani ba tare da wani dalili ba. Bai yiwuwa mu samu soyayya daga kowa Don ko annabin rahama Allah bai bar shi da maƙiya ba. Idan har baki da maƙiyi, to ki binciki kanki. Dole wani ya soka, wani ya ƙi ka a duniyan nan. Akwai wani shahararren mutum wai shi Dr. Phil da aka yi a ƙasar Amurka a ƙarni na 19, wanda ƙasar ke ji da shi saboda fasahar shi. Kowa na san shi saboda ɗimbin taimakon shiga al'umma. Ba shi da wani buri sai ne ya ceci rai a gaba ɗayan tsayin rayuwarsa ba tare da ya karɓi ko kwabanka ba. Amma sai wani mawaƙi maƙocinsa yake waƙa a cikin wani baiti mai ban tausayi. A nan shi mai wannan waƙan ya san dai baya son Dr. Phil duk da farin jininsa da irin taimakon da yake yi wa al'umma kuwa, amma bai san me ya hana shi san shi ba kwata-kwata. To haka tsananin ƙin ki da hajiya ba wai sai da wani dalili ko wani abin da kika yi mata ba ta tsane ki. Don haka kar ki sa wannan ma a cikin ranki har ya dame ki. Duk wani matsayi da kika ga ɗan adam a ciki, to haka Allah ya riga ya tsara masa a rayuwa, sai ya rungume ta hakan nan ya kuma zamo mai godiya gare shi. Idan ya aiko mai da sauƙi, ana son yayi farin ciki, ya rungumi wannan sauƙin, ya ɗauka cewa daga Allah ne. Don haka ni taimakonki nake son in yi tsakanina da mahaliccina, idan kin amince da ni fa. Ya sunkuya ya ɗago haɓarta, ya dubi yadda hawaye ke taɓulɓula daga idanuwanta. A irin wannan fuska tata mai zafi, ya sa hankici ya share mata, sai ta rintse idanuwanta ta girgiza kai alamar bata so. Ya sakar mata fuskar ya ce da ita, "Hadira." Idanta a rintse ta ce masa, "Ni ba suna na Hadira ba." Ya ce, "To Halima, dube ni." Ina Al'amin bai sani ba, muryarsa kaman wani maganaɗisu ne mai jan zuciyar mutane kaman wani wutar lantarki. Ta ce masa, "Ina jin ka." Cikin wata raunanniyar murya, ta rasa me yasa idanunta suke kasa dubar wannan mutumin. Wala Allah kwarjininsa ne? Ya tabbata ba za ta taɓa iya kallon shi ido cikin ido ba kamar yadda yake so, sai dai in su kwana a hakan. Sai ya ce mata, "Kin amince da taimakon da nake son in yi miki?" Ta yi shiru na ɗan wani lokaci. "In dai barin gidan daɗi ne, ba zan taɓa iyawa ba." Ta gwammace Allah ya ɗauki ranta a nan ta huta. To ma sace ta zai yi ne? Ko hajiyar zai roƙa ta bashi ita? To ma ya kai ta ina? Sam ita ba ta son wannan taimakon nasa, ba kuma ta son watsawa mutumin da ya taɓa nuna kulawa a rayuwarta bayan Faisal. Ta yi ƙasa da idanta, babu shakka ta ji daɗin maganganunsa, ta tabbatar shi mutum ne mai wadataccen ilimin ƙwaƙwalwar ɗan adam da aiki da shi kuma, har take jin zuciyarta na yaudaranta ta gaya mata wai ta sami makwafin Faisal wurin kulawa da nuna ƙauna. Bai kuma ziga ta taƙi babanta da ta ce ya ba da ita bauta ba, haka bai ziga ta ta yi izgili ga hajiyar da ta tagayyara musu rayuwa ba. Ya nuna mata yi wa kowane ɗan adam uzuri komai abu ne mai matuƙar mahimmanci, ga kuma hikimar kwantarwa da mai matsala hankali cikin fasaha da ingantacciyar kulawa. Ta ji daɗin haɗuwarta da shi, da ya ga bata ce da shi komai ba, duk sai ya biya damu, ya karkatar da kansa ya ce mata, "Halima, baki amince ba ko? Na rantse da Allah ba ni da niyyar in cutar da ke, hakan nan na samu kaina ne da son taimakon rayuwarki da tausayinki gaba ɗaya, amma ban sani ba ko ke har yanzu tsoro na kike ji." Amma sai ta katse shi da cewa, "In na amince ka taimake ni, ta wace hanya kake ganin zaka taimaka min ɗin?" Yayi shiru, shi kansa ma bai sani ba, amma can a ƙarƙashin zuciyarsa wani saƙo ne mai nauyi da ba zai iya faɗi mata a yanzu ba. Idan ya yi hakan ya yi garaje, akwai buƙatar yin dogon nazari akan al'amarin, ya binciki addininta, usuli, halayya da ta iyayenta, don kar a kuma komawa 'yar gidan jiya. Sannan ya ce mata, "Nan da jibi ni da matata za mu koma gidanmu da ke nan garin. Zan roƙi hajiya ta bani ke a zuwan zaki taimaka wa Ihsan ne a kicin, sai in maida ki makaranta, don zuciyata na bani yaƙinin cewa kina da ingantaccen ilimi da kika fara baki ƙarasa shi ba. Haka ne?" Ta murmushi ne kawai, sai dai tsarinsa kwata-kwata bai yi mata ba. So take yi ta ce ya kai ta Makarfi ta ga mahaifiyarta ko da sau ɗaya ne, ya fiye mata duk wani taimakon da zai yi mata a duniyan nan.
Ko da kuwa shugabancin ƙasar nan ne zai bata baki ɗaya. Amma idan ta faɗi abin da ke zuciyarta, babu mamaki ya ɗago ainihin ko ita wace ce, wanda ita ba ta fatan hakan, ba don komai ba sai don mutuncin dadinta. Za ta ci gaba da haƙuri har zuwa ranar da wannan ɗaukin na Ubangiji da aka kwaɗaitar da ita zai zo daga Allah, a lokacin da bata zata ba ma kwata-kwata. Ta ɗaga kai ta dubi agogon kicin ɗin, ta ga tsawon awoyin da suka share a zaune. A firgice ta miƙe ta soma haɗa kayan girkin, duk jikinta rawa yake yi. Ta ce masa, "Kaga za ka sani yin lantin abincin rana, ka yi haƙuri don Allah, na gode ƙwarai da kulawarka, amma ba na buƙatar kowane taimako illa in ga mamana da ban san inda take ba." Ta ɗauki bokiti ta fitar ta. Dr. MAB ya daɗe yana kallon ta har ta ƙule cikin sto, yana kallon inda Ubangiji ke yin halittar mace, wai a matsayin 'yar aiki. Irinsu sun fi dacewa da gidan auren so da ƙauna, inda za a so su, a tirereye su, a kuma kula da su cikin tsantsar soyayya da jin daɗi. Ya ce, "Halima, dube ni." Ina Al'amin bai sani ba, muryarsa kamar wani magana su ne mai jin zuciyar. Tafiya take yi in lahirin jikinta na rangwaɗa ne tamkar reshen bishiya da iska ke kaɗawa. Bai taɓa ganin macen da ta ja hankalin shi kamar wannan yarinyar ba, bai taɓa katare da macen da take burge shi a kowane irin lokaci ba kamar wannan yarinyar. Tafiya, nutsuwa, murya da yauƙi. Kujerar roba ne ƙwaya ɗaya da ke kicin ɗin da take zama don yin yanke-yanke. Ya zauna, idanun shi na kanta, ya lura idanuwanta sun yi jajir tamkar an watsa musu barkono. Duk sai ta sake bashi tausayi, ya sadda kansa ƙasa yana duban yatsun ƙafarta. A tsammanin shi kukan tuna iyayenta take yi shine har suka yi hakan. Bai sani ba ashe littafi take son karantawa. Ba ta iya bambance rubutun da ke ciki domin tana da lalurar ido, shine har suka yi hakan. A ransa ko ji yake yi kamar ya tsinewa wannan baban nata. Ya ɗago ya sake dubanta, ta shiru, ta ɗage kai sama tana kallon silin tamkar mai son ƙirga adadin taurarin da ke can sararin samaniya. Ya ce, "Kin san ko ƙarfe nawa ne yanzu? Kike zaune har yanzu a kicin?" A nan ne ta masa magana, ta ce masa, "Yanzu zan tashi dama." Ya ce, "Halima, idanunki sun yi ja ƙwarai da gaske, me kike wa kuka?" Ta ce, "Ni fa ba suna na Halima ba." "Haka kawai ka liƙa min suna Halima? Kai na liƙa maka sunan wani ne duk da ban san sunanka ba?" Ya murmusa kaɗan don ya lura son jin sunan nasa ke cikin ranta. Ya ce mata, "To ya sunanki?" Ta shiru ta kalle shi, sai da ya sake maimaita tambayar tasa, nan ma ta shiru bata ce masa komai ba. Ya ce mata, "Okay, kamar yadda nake fata, zuwa sanda za ki ga dama ki gaya min sunan naki, zan kira ki da suna Halima. In ya so ran da kika yi niyya kika gaya min sai in kira ki da sunan naki." Ta ce, "Suna na mutum mana." Ya ce, "Eh, ai duk mu da kika gan mu mutane ne, amma akwai wani suna keɓantacce ga mai shi wanda za a kira su da shi ya amsa. Kin ga kenan tunda kowa mutum ne, in aka kira kowa a hakan ba za a bambance da wa ake yi ba. Kin ga kamar ni sunana Al'amin, amma mutum ne ni." Yadda ya mai da kansa wani yaro shi ma kamar ya bata dariya, haka maganar shi ta yi matuƙar bata dariya, sai ka ce wani malamin Hausa. Sai ta saki wani lallausan murmushi da ta daɗe rabanta da ta yi tun kafin barin Faisal ƙasar Najeriya. Bai taɓa ganin ta yi murmushi ba, ashe kyawunta ma yana cikin murmushinta ne. Gaba ɗaya jikinsa ya mutu, wani irin kasala ta saukar masa wanda ta kai shiga rufe idanuwansa da ƙarfi kada ya yi abin da ba daidai ba. Babu wata gaba da bata amsa ƙaunar yarinyar nan a jikinsa ba. Bai taɓa jin irin wannan yanayin ba a duk matan da ya taɓa mu'amala da su cikin duniyan nan, hatta matarsa. Wannan shine ake kira so irin na haƙiƙa. Kenan bai taɓa tsintar kansa a cikin irin wannan ba. Ya sa hannu ya tallafi goshinta, ya sunkuyar da kai yana kallon kyawawan yatsun ƙafarta tamkar na Balarabiya. Lokacin ne idansa ya kai ga littafin da ta yasar a gefe guda, ya kai hannun shi ya ɗauka ya duba, sai ya ga an rubuta biology. Ya soma buɗe shafukan littafin. A nan ya ga ta yi alama da wani ɗan ƙaramin hoto ɗaukar Saudiya mai ɗauke da fuskokin wasu kyawawan yara mata guda biyu suna Ƙyalƙyala dariya. Ya jima yana kallon hoton ya ce, "Duk da ban sani ba, amma wannan kamar ta gaya min yaran nan ƙannin Halima ne. Ta ce ko ɗaya, makaranta kawai ta haɗa mu, amma mutane da dama ba sa gane hakan, har mamarsu ma kamar mu ɗaya." Ya ajiye hoton gefe ya ce mata, "Ya sunansu?" Ta ce, "Siririyar Hadiya kenan, mai jikin kuma Humaima. Ni da su muna son juna sosai kuma mun shaƙu, musamman ma Humaina." Ya ce, "Me kike karantawa cikin littafin nan ne?" Ya kashe wancan zancen kenan, don da alama in za a kwana ana yin sa ba za ta gaji ba, daga gani ba ƙaramar ƙauna take yi musu ba. Ta dubi littafin ta ce masa, "Duk gaba ɗaya, amma yanzu ba karatun nake yi ba." Kamar da wasa ya ce mata, "Yanzu idan na tambaye ki abin da baki zata ba cikin biology, zaki iya amsa min?" Ta ce, "Na jima da barin makaranta, sai dai bana jin akwai abin da na manta. Ina jin ka." Ya murmushi kamar kullum, ya gyara zama har da gyara murya, ya kuma sarƙe kyawawan yatsunsa cikin na juna. Daga gani kaga malami mai fasahar koyarwa. Ya canza harshe kwata-kwata ya ce mata, "Zan miki tambaya a cikin wannan darasin." Ta murmushi, hakan nan ta ji ya burge ta, bata taɓa jin mutumin da ke karya turanci ziryan irin na Amerika haka ba, ko don wannan lafiyayyen turancin ai ta amsa masa tambayoyinsa ita ma. Ta ce masa, "Kai nake saurare." Ya rattafo mata tambaya na farko, ta ɗaga yatsunta ta bashi amsa, ya ƙara yi mata ta amsa masa, ya kuma yi mata ta ƙara amsa masa. Sun shafe kusan mintuna 5 duk tambayan da ya mata amsar daidai take bashi. Ya ije waɗannan ƙananan tambayoyin a gefe, ya ƙara sarƙe hannun shi cikin yatsun shi ya ce mata, "Me yasa fatar tsoffi ke tattarewa?" Ta ce, "Saboda jini baya gudu a jikinsu ne." Ya ce, "Haka ne, ta wace hanya kyankyaso ke numfashi?" Ta faɗa masa. Ya ɗan kalmashe murya, tabbacin zai ƙure ta a nan, ya ce mata, "Gaya min idan zaki iya, chemical formula na magnesium guda nawa ne?" Ta ɗaga kai sama tamkar mai karantowa a filin, ba tare da ta sauke kanta ba ta bashi amsa. Sai ya shiru yana dubanta, Allah kaɗai ya san me yake tunani. Ba zai wuce yara irinsu ake nema ruwa a jallo domin farfado da harkar lafiya a Najeriya ba, amma wai mahaifinta ya sai da ita. Kai, ba zai taɓa yarda da wannan ƙaryar tata ba, ko ma dai ya take ne, ya amince da abin da zuciyar shi da gangar jikin shi take so. Tun ba yau ba, tun ranar da ya so ma ɗora idanuwan shi a kanta, ya amince zai taimake ta da dukkanin ƙarfinsa, zuciyarsa, lafiyarsa da abin da ya mallaka in har suna taimakawa. Baya buƙatar tambayar makarantar da ta yi, ya tabbatar makarantar ba ta ƙananan mutane ba ce, ba kuma ta daƙiƙan ɗalibai ba ne. Ya ɗago sannu a hankali ya dube ta cikin wani sabon sauyi a tattare da shi da muryar shi gaba ɗaya ya ce mata, "Kin ƙi gaya min gaskiyar labarinki, kin ƙi gaya min ko wace ce ke, amma Halima, ko ya kike, ko ke wace ce, ki yi haƙuri, gaskiya ina ƙaunar ki. Shin za ki iya aure na?" Ko motsi ta kasa yi, babu wanda ya taɓa yi mata magana da irin wannan muryar mai kashe duk wata gaba na jikin ɗan adam. Bata taɓa jin wani abu a cikin ranta ba sai yau, bata taɓa jin ta takura a gaban wani saurayi ba sai ko yau ɗinnan a gaban Al'amin Bello. Tamkar an ɗaure mata harshe da baki, ko motsa kafafuwanta ta kasa, san shi ke ƙara shiga kowane lungu da kowane saƙo na gangar jikinta da tsokar zuciya ƙwaya ɗaya da ta mallaka cikin tsakiyar ƙirjinta. Ba tun yau ba, tun ranar da ta fara ganinsa. A irin wannan yanayin ne ake cutar da yara mata, musamman shekaru irin nata. To amma Al'amin ya amincewa kansa son Allah yake yi mata, babu wani tunani na banza ko ƙanƙani game da ita a tare da shi. Shi dai yana son ta ne kawai. Ya tabbata ita ma ta ji son sa tun daga ƙoƙon rai har ƙwaƙwalwarta ita ma, amma so yake yi ta faɗa masa da bakinta ta amince, don baya so ya takura mata. So na haƙiƙa yake nema, don ya tsani son dole kamar irin nashi da Ihsan kenan, wanda yake jin daɗin ɓangare guda, takurar ɗaya ɓangaren ne. So kawai yake yi ta ce ta amince, shi kuwa ko sama da ƙasa za ta haɗe ne sai ya aure ta, ko da Hajiya za ta ki amincewa. Ya ɗago fuskarta Ta rintse idanuwanta da ƙarfi ya ce mata, "A'a, magana zaki min Halima, idanuwanki a buɗe tangaras nake son ki kalle ni, ki ce kin amince zaki aure ni." Baki ɗaya jikinta rawa yake yi, ta tabbata ba ta da mafita banda ta ce masa ta amince ɗin. Yanda murmushinsu ke dukan na juna ba ta taɓa zama kusa da wani ba irin haka, hakan nan kuma ba ƙaramin sauyi ya kawo a gangar jikinta da ma bugun zuciyarta ba, don haka ta buɗe idanuwanta da suka yi jajawur tuntuni ta ce masa na amince. Suka yi wa juna lallausan murmushi a tare, sai da ya ga shigarta ɗakin da suke kwana ya sake yin murmushi ya juya. Yau kam ya yi barci mai kyau cikin kwanciyar hankali irin wanda bai sami yi ba tun a ranar da ya baro Miami. Baya ko tuna gagarumar rigimar da yake shirin tayarwa. Washe gari da safe ya je gaida hajiyar shi, take nuna mai ɓacin ranta na ƙin zuwan shigarki wurin su Ihsan. Ta ce masa wannan ai rashin mutunci ne Aminu, jiya daɗi ya je ofishin babanta sun gaisa, ya ce abin da kai ka ɓata musu rai gaba ɗaya. Yaya muna cikin gari ɗaya amma a ce gaisuwa wannan ta gagare ka, balle tahowa da ita bayan babu abin da ba a kammala a gidan ba, wannan ai wulaƙanci ne. To jama'a masu sauraron mu, domin jin wainar da za a ci gaba da toyawa cikin wannan littafi sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wanda ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da ke anguwan Dosa, Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan mun shirin a faifai Ahmad Alhassan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.